Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen littafin nan mai suna Bodar Amarya, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya ta ce, amma dai kin san bai kamata mu fita ba tun kafin manya su zo, ki jira su ce mu fito sai mu tafi. Kan ta rufe baki daga bakin ƙofa aka ce, Sumayya, ku fito, ga angwaye sun iso. Ana amarya ta shirya ko? Eh, ta shirya, ga mu nan fitowa Anty Kulu, inji Sumayya. Wata irin shoki Salma ta ja daga ƙasa ta kwaso ta yafa musu bakinta har kunne. Nan ta fara waƙar amarsu 'yar lelen ango. Dariya suke dukansu tare da lafawa. Izzatu ta ce, Hamisu ne zai saita ki. Caraf ta amshe tana faɗin, mu dai saita junanmu. Daga nan suka fito inda su inna. Nan suka fara yi ma Salamatu horo irin dai na amare. Daga nan kuma sashin ƙanin babansu suka shiga da ita. Ya yi mata jan kunne akan rawar kanta tare da mata nasiha yadda ya kamata. Nan sauran 'yan uwa da dangi har matar shi duk suka haɗa baki ana horonta tare da nasiha akan haƙuri da kuma taka tsantsan ga al'amuran aure. Sai guntun tsaki take iya fatar bakinta tare take ja, don duk suna ɓata musu lokacinsu da surutan banza, wai ana yi bara na bari. Ki ƙi ji ki ƙi gani kaza kaza kaza, wasu ki ƙi ji ki gani kaza kaza kaza, bata san sun ishe ta ba. Shi aure ɗan zaman haƙuri ne. Tana cikin jin takaicin su ta ji an dafa ta. Ko da ta duba Kulu ce. Salamatu ta ce, wai sun gama tsiyarsu? Amma ke Salamatu, wato baki ma ji sanda kawu ya ce ki tashi ba. Allah da ya baku zaman lafiya. To wai ma ina hankalinki ya tafi, ina hankalinki yake? Ga dukkan alamu babu horon da ya shiga kunnenki. Ke da Allah, tun ina sauraron su har na gaji. To kullum abu guda ne fa ake faɗin, abin da ake faɗi miki shine dai ake maimaita min. Allah shirye ki kam. Ko ɗan kukan nan na kisa baki iya ba. Ido ɗar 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 kamar madara, inji Kuluwa cike da mamaki. Salamatu ta ce, amin, in yi kuka a halan inda maƙiyi za a kai ni. Ni kam ban ga dalilin kuka ba, tunda auren soyayya na ba na ƙiyayya ba. Kulu shiru tayi don ta san halinta sarai, yanzu sai su birkice, shi yasa ta yi mata banza. Ko wurin fitowa daga gida Salamatu ce gaba ita da tsofaffi biyu. Can aka shiga mota sai rangwaɗa guda ake yi. Tsoffi su suka shiga mota ɗaya da amarya. Sauran ƙawayenta da ƴan uwa kuma suka shishshige sauran motocin. Daga nan aka kama hanyar gidan amarya. Maɓera Idi unguwa ce mai yawa da faɗi gaskiya. Unguwar tana cikin garin Sokoto. A nan ne Hamisu ya samu madaidaicin gida, tsohon gini ya saya ya gyara. Kai tsaye motoci suka dinga kuɗar kwalta hanyar zuwa gidan ango. Cikin motar da amarya take sai jan kunnenta tsoffin ke yi ana ta yi ana akan tayi ta haƙuri tare da bata shawarwari har suka tafi mai ɗan tsayi. Har suka tafiya mai ɗan tsayi. Salamatu bata ce da su komai ba illa duba hanya da take a cikin mayafinta. Kasancewar gidan a cikin gwanoni yake, shi yasa direban ya bi kwanar da ba ta gidan ba. Kamar jira take ta ce, malam, ga fa kwanar gidan can ka wuce, halan baka san gidan ba. Salallami tsoffin suka dinga yi tare da riƙe baki. Ɗaya daga cikinsu ta ce, kasko auren bashi, yanzu ke da kanki zaki gwada gidanki, lalle 'ya'yan zamani idon ku ke ƙyanƙyashe. Yau na ga shegiyar gorar amarya kenan, kin taɓa ko kin taɓa o ni Karime. Amarya, wannan kwanar ne za mu bi, inji abokin angon, don tuni Tun da ta faɗi an wuce kwanar ya dawo baya. Ta ce, "Eh wannan, wato abin da ya sa ni ban san gidan ba, ban san gidan ba, karambani ɗauko ki kawai na yi, kuma dai kasancewar motar ta tafi da ko motar ta motar kasancewar motar ta fi ta kowa kyau ga AC, shi yasa aka bani ke in ɗauko ki. Ai kai dai ɗan nan bar Ja'ira dama ba ta da kunya, amma ban taɓa jin tun ƙuruciyata har tsufa na amarya da nuna gidan ta ba sai Salamatu." Turo baki ta yi don gaskiya tsofaffin sun mata yawa, sun kawo ta iya wuya. Ta ce, "Iya, shin ban nuna gidan ba wa zai nuna? Kuna zaune fa aka wuce hanyar gidan, shi bai sani ba kuma ba ku sani ba, to ni na sani sai in yi shiru? Ai ki yi haƙuri mana, idan na baya gare su sun gani, ai su sun mana nuni, ke dai baki da ido shi yasa. Inna Karime ba ni da shi kenan. Malam, malam, ga gidan nan mai fenti fari wurin ƙwancan fari." Karime da iya ƙara girmama lamarin Salamatu suka yi jin abin da ta ce. Daga nan suka kama bakinsu. Direba bai tsaya ko ina ba sai inda Salamatu ta faɗi. Sun sami ƙofa a buɗe, ga alama akwai mutane a cikinsu suna tsaye. Sauran motocin da ke bayansu suka ƙaraso. Nan aka dinga fitowa. Iya Karime fitowa suka yi su biyun suka tsaya bakin mota. Su Kulu da ƙawayen amarya su suka same su tsaye. "Iya, ina amarya?" "Ga ta can cikin mota," Karime ta bata amsa a taƙaice. Dariya Ijatu ta yi ta ce, "Ashe an fara laushi." Nan suka buɗe murfin motar suka jawo Salamatu da ta cika ta yi fam don su Iya sun mata gayya sun fito sun barta ba tare da sun kamo ta ba, sun riƙe ta kamar dai yadda ake yi. Suna fitowa ta watsa musu harara, sai Kulu ta ce, "To iya, ku riƙe ta mu shiga. Ke Kulu, baki san rashin kunyar da Salamatu Salma ta yi mana ba, kamar ƙwaƙule mana ido daga kawai ta nuna mana gidan nan mun yi magana, to ashe mun yi laifi, don haka ta shiga da kanta. Don Allah ku bar zancen kar wasu su ji, kun san yanzu ana zuwa ganin wuri shi yasa. Ku zo mu je." Nan Kulu da Sumayya suka riƙe hannun amarya tare da faɗin ta shiga da ƙafar dama. Tanimu, don Allah ka kira su Garba ka ji, shi ko suna ina? Har yanzu ba su dawo ɗaukata ba. Don ban san uban me suka tsaya yi ba. Kai Hamisu, ka cika rigima kamar kanka aka fara aure. Yanzu ma na gama waya da su, isar su gidan kenan, ga su nan juyowa. Aha to, ba dole na yi rigima ba, tun da la'asar fa Salma ta turo min hotonta ta yi kyau, amma har yanzu ban ganta ba. Dariya Tanimu ya ce, Ya dai ango na amarya, yauwa ga su can ma sun iso, kwanan shi kenan. Bayan an shiga da amarya cikin gida, a babban bedroom ɗinta aka yi mata mazauni. Addu'o'i da fatan alheri 'yan uwa ke mata tare da zuba santin kyawun gidan daidai gwargwado. An gyara ko'ina tsaf, an zuba kaya, ƙarfi bai fi jiki ba. Bedroom biyu da falo, sai dining area da toilet, ga kitchen, ga kuma 'yar matsakaiciyar farfajiyar gida. Amarya zaune take gefen gadonta inda ƙawayenta duka suka kewaye ta, sai faɗin banza da wofi suke yi. Daga can kuma tana jiyo muryoyin mutane da na ƙara jan kunnenta. Daga nan suka wuce aka bar 'yan mata zaman jiran angwaye. Bayan kamar minti 15 sai ƙarar motoci da babur suka ƙara unguwar, inda abokan ango suka dinga kwaɓo suna ta ƙura. Salma buɗe mayafinta ta yi tare da sauke ajiyar zuciya. Gefenta da labule ta laluɓa ta janyo jakarta ta buɗe madubin hodarta ta duba.
Kar dai kwalliyarta ta lalace, dan ta ƙara shafa mata wani foda da jan baki ta yi, sannan ta feffeshe jikinta da turare zaman mayafinta ta gyara tana kallon su Sumayya har gwalo can ciki ciki ta yi, sai ƙyalƙyala dariya take yi. Tsaki Sumayya ta yi ta ce, "Ai ke kam kin shiga uku." Wani war da idanu Salamatu ta yi ta ce, "'Yan mata, Allah ya sa kowacce ta samu wadda zai wuf da ita cikin abokan shalele, in ba haka ba sai kun ga wulaƙanci a gurin amarya, kun ga wulaƙanci a wajen matar mijinta." Sallamar angwaye ce ta dakatar da Salamatu da wani gyaran zama tamkar ta ƙwarai har da sadda kanta ƙasa. "Wa alaikum salam," Izzatu ta amsa musu. Nan fa hayaniya ta ƙaraɗe ciki har falo duk an cika. Bayan raha da musayar yawu da aka yi tsakanin abokan angwaye da amare, akan sayi baki, addu'a da fatan alheri aka yi musu, aka shafa nan kowa ya watse, aka bar Salamatu da Hamisu. Waiwaye. Malam Bala mai walda shine ainihin sunan mahaifin Hamisu. Bala sana'arsa walda ce ta ainihin maficin gidansu tun tasowarsu har kawowa yanzu da mahaifinsu ya rasu ba su ajiye walda ba, da ita suke ci suke sha. Hamisu matashi ne ɗan kimanin shekara 30 cif, ya yi karatu daga firamare har zuwa difloma, daga nan ya tsaya ya mayar da hankalinsa wurin sana'ar shi tare da kula da mahaifiyar shi da kuma mahaifiyarsu Umma da ƙannen shi biyu maza. Yana da yayye mata uku, a maza kuma shine babba, wanda yanzu haka ragamar gidansu tana hannun shi. Yana da kyau da ƙira irin ta maza, sannan yana da himma wurin neman na kanshi. Wannan ya sa su Umma ke ji da shi. Suna zaune gidansu tare da Gwaggo ƙanwar marigayi babansu, domin su biyu ne iyayensu suka bari. Gwaggo ta yi aure mijinta ya rasu bayan shekarun da suka shafe babu haihuwa. Da yake garin Shagari ta yi aure, bayan ta yi takaba sai ta tattara ta dawo gidan Hamisu da zama, domin Hamisu dama gadon gidan nasu ne su biyu, ita da baban Hamisu. Gidan su Hamisu yana cikin Tudun Wada, a nan ne yayar Salamatu ke aure, wato Kulu. Nan ya haɗu da ita wata rana da ta je kai wa yayar tata ziyara, sai ya ta bi ta gaban ƙofar gidansu. Duk da gilashinsa baƙi ne na walda da ke manne a fuskar shi yana aiki, bai hana shi ganin ta ba. Daga ranar ya fara bibiyar ta sannu a hankali yana ganin ta har soyayyar shi ya ƙulle a tsakaninsu, har soyayya ta ƙulle a tsakaninsu. Ci gaba. Haba Mai Salma, ki buɗe fuskar ki mana haka, jan ran yayi yawa, na ƙosa fa in yi tozali da wannan kwalliyar taki. Kan ya rufe bakin shi Salamatu ta yani mayafinta tana masa kallon soyayya tana murmushi. Allahu akbar, Allah na gode maka. Ina gabas Mai Salma, nuna min in yi sujjadan shuƙuriya. Wani juyo idanu ta yi cike da salon ƙauna ta nuna ma Hamisu bangon gabas. Da sauri ya rusuna ya yi sujuda, sai jera hamdala yake yi a wurin Rabbi. Yana ɗagowa suka haɗa idanu, nan take ta kashe mishi ido ɗaya. Wata ajiyar zuciya ya sauke tare da janyo ledojin kaji da drinks ya ce, "To taso mu ɗan motsa baki kafin in zo in ƙara ganin ki da kyau. Na san haɗa-haɗa ya hana ki cin abinci ko?" Fari tai da ido ta yi masa tare da ɗaga masa gira. Wannan salo da take na ƙara ririta shi da duburburcewa. Ya ce, "Wai yau amarya tawa kurma ce? Ciwon so da ƙauna su ne suka rikita ni, suka kurmanta ni, suka makantar da ni shalelena. Ni fa yau jina nake tamkar duk matan duniya ni suka riƙayo, duk da saboda na same ka ni kaɗai. Don Allah masoyina, kar ka manta da duk alƙawarin da ka ɗaukar min. Bana son in rasa ka. Idan na rasa ka tamkar idan na rasa ka." Kukan kisa ta saki tana ta saki har da shashshaƙa, wai Kuwa nan take Hamisu ya rikice ya ɗimauce. Hannayenta ya riƙe ya ce, "Don Allah ki daina wannan zantukan, kar ki manta na sha faɗa miki a baya, yanzu bara in miki tuni, ke rayuwata ce, idan ba ke ba ni, zan iya zama inda babu ke ba, komai wuya, komai rintsi da ciwo ko lafiya, ba zan guje ki ba. Aurena da ke ya ɗauru, ba zai taɓa kwancewa ba. Ina son ki Salma, ba zan guje ki ba har abada." Shi ma dai wasu hawaye masu ɗumi ya goge a daidai lokacin da ya buɗe murfin lemu exotic ya kai mata ga baki yana murmushi. Tsare shi ta yi da idanunta, kana ta lumshe su tana haɗe hannayenta da nashi tana kai lemun bakinta. A haka aka buɗe kaza tana bashi yana bata cike da shauƙin soyayya. A hankali take cin namar kamar wacce ake tilasta ma, shi kuma gogon naku abubuwan da take ƙara burge shi. Da haka suka kammala, nan ta tattara kayan. Wani irin bubbushewa ta yi ta durƙusa ta ɗauki ledojin don ta fahimta ita angon ke kallo. Tafiya ma iyawa ce don Salamatu ƙwarai fagen juya mulmulallen nan ta dinga sarrafa su har ta ɓacewa ganin Hamisu. Fitar da ta yi ce ta ba ta damar ƙara ganin gidan. Wani irin daɗi ne ya mamaye ta, wannan wai gidanta ne, haka duk kayanta ne. Rawa ta dinga yi a tsakar gidan tana yi gaba da baya. Bata sani ba ashe yana tsaye yana kallon ta. Ya haɗe hannayensa a ƙirjinsa, rufe fuskarta ta yi da yanayin jin kunya ta nufo shi zuwa shiga ɗakin. Tana ƙarasowa inda yake ya kama hannayenta yana duba zanen lallen, ganin zai kai hannayen nata ya sumbata ya sa ta warcewa da niyyar ta gudu, sai dai babu kwanan ceto a batta, babu kwanan abar ta kucce. Abin ta kucce mata da bala'in ƙarar da kusan gigita Hamisu. Wata irin kamewa ta yi kam tana aza hannunta a kanta tana fidda idanu ta yi bata yi aune ba jin wata irin mai sa ta tata ta fito. Ihun shi ya dawo da ita daga duniyar ɗimaucewa, ko da ta duba Hamisu ya faɗi ƙasa wanwar ba numfashi. Wace ce Salamatu? Salamatu Musa shine ainihin sunanta. Mahaifinta malamin makarantar sakandare ta mata ne, wato Nana Girls. Yana da rufin asiri shi kaɗai, yana da rufin asirin shi daidai gwargwado. Suna zaune a unguwar Ringim Sambo. Malam Musa ya jima yana karantarwa har ya kai lokacin ritaya. Bayan ya yi ritaya ba daɗewa ba cutar hawan jini ta kama shi wanda ya yi silar mutuwar shi. Daga nan ragamar gidan ta dawo hannun mahaifiyarsu mai suna Halima Inna, wacce tun farko kamar komai sai ta ce ake yi a gidan, daman mijin ya zama mijin kanta ce. Hauwa Kulu ita ce ta fari, sai Kabiru da Musa Abba, sannan Salamatu Auta, Sadiya, dukkansu sun taso a ƙarƙashin kulawar uwa da uba. Sun yi karatu daga firamare har zuwa sakandare, sai Kabiru da Abba da suka yi NCE, amma sauran duk iya sakandare ne. Kulu ta yi aure a unguwar Tudun Wada, tana da 'ya'ya shida, maza biyu, mata huɗu. Inna mace ce mai masifa da tsaban son abin duniya, sannan tana da jajircewa wurin neman na kanta. Tana da yawan sana'o'i, tun yaranta na ƙananu take aza musu tallan kayan miya da kayan yaji. Duk da ƙyar kafin mijinta ya rasu ya yi nasarar hana su tallar, don baya so a dinga ganin shi bai rage su da komai ba, saboda kusan kuɗin albashinsa da yake ɗauka duk wata, da zarar ya amso a lokacin to a hannun Inna yake sauke su. Ganin hakan ya sa Ta haƙura. Daga nan fa ta fara ƙulle-ƙullen kayan miya da kayan yaji da su manja da man ƙuli, magi, daddawa da komai da komai a gidan a gida. Mata na shigowa suna haɗa cefanen miya a gida. Har icce da kalanzir da gawayi duk Inna bata bari ba. Ana sayarwa tun jarinta na ƙarami har ya bunƙasa har tana ba mata sari da bashin sarƙoƙi da bashin jarkokin mai da buhuhunan kayan abinci don su yi sana'a. Da haka Allah ya buɗa mata take samu sosai, arzikinta har ya biya Makka ta sauke farilla.